السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yau kuma za mu tashi farkon suratul a'ma, wato abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma, wanda kuma ita ce sura ta 80 idan ka faro kirge daga sama. Tana kunshe da ayoyi 42, kuma sura ce wadda take Makkiya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon fassara ayoyinta daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da su. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى.
Hadisi ya tabbata cikin sunan na Imam Tirmidhi, an kuma karɓo daga ummuna Aisha, Allah shi kare yadda a gare ta. Ta ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da wani ɓangare na uzama Quraysh, manyan shugabannin Qurayshawa. Haka ta faɗa ba tare da ta bayyana sunansu ba. A wata riwaya daban ba ta Imam Tirmidhi ba, an ambaci waɗannan manyan shugabannin Qurayshawa da sunayensu, mutum ne guda uku. Mutum na farko wato ainihin Abu Jahal, mutum na biyu Utba ibn Rabi'a, mutum na uku Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. A wata riwayar daban ba wannan ba, an ambaci guda biyu ne kaɗai daga ciki, Utba ibn Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a, kamar yadda aka karɓo daga Mujahid, ɗalibi a makarantar Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare da a gare su. Ko ma dai wanne ne ko ba wanne ne ba, manzon Allah na tare da wani adadi na Qurayshawa, waɗansu manyan mutane. Sai gashi Abdullahi ibn Ummu Maktum, wanda yake makaho ne, ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yana neman manzon Allah ya sanar da shi wani abu na cikin Alkur'ani, cikin abin da Allah ya sanar da shi. To a lokacin manzon Allah yana ganin ya shagalta da karɓan bakuncin waɗannan, bai kamata wancan ya zo ya yanke maganar sa ba tare da ya kare ba. Kamata ya yi haƙura idan ya sallame su sannan ya waiwaye shi. Bugu da ƙari kuma shi wannan ya riga ya musulunta, waɗannan ko yanzu ne manzon Allah ke lallashin zukatansu don su musulunta ɗin, kuma yana ganin musuluntar kowane ɗaya daga cikinsu babbar riba ce ga addinin musulunci, domin kowanne jigo ne a cikin al'ummarsa, shugaba ne, jama'a na girmama ra'ayinsa. Idan ya musulunta za a samu wani adadi masu yawa su musulunta. To amma sai wancan bawan Allah Abdullahi bin Ummu Maktum ya nace wajen sai manzon Allah ya yanke maganar shi da waɗancan mutane ya saurare shi. To sai manzon Allah ya ɗaura fuska, ya kawar da kai, yayi kamar bai gan shi ba, yayi kamar ma baya jin sa. Shine Allah ke ba da labari bayan Bismillahir rahmanir rahim, ya ce abasa wa tawalla. Abasa ya ɗaure fuska, wa tawalla ya kuma juya baya, bai ma saurari mai maganar ba, saboda mai an ja'ahul a'ama, dan wani makaho ya zo wurinsa, ko domin wannan makahon nan da aka san shi Abdullahi bin Ummu Maktum ya zo wurinsa yana neman ya sanar da shi wani abu daga cikin abin da Allah ya sanar da shi. To kaga a nan gurin sai aka bayar da labarin kissar kamar ma ba da annaba ake magana ba, da wani mutum ake magana daban wanda baya wurin. Domin inda da annabin kai tsaye ake magana, da sai a ce da shi abasta wa tawallaita an ja'akal a'ma, ka ɗaure fuska ka juya baya kawai dan wani makaho ya zo wurinka. Amma sai aka ɗauki labarin kamar ana ba da labarin wani mutum da baya nan. Abasa ya ɗaure fuska, wane ne shi? Wa tawalla ya juya baya, wane ne shi? An ja'ahul a'ma, yayin da wani makaho ya zo wajensa. To kuma sai aka juyar da zancen kuma yanzu zuwa ga manzon Allah din, wa ma yudrika la'allahu yazakka, wa ya sanar da kai mai yiwa shi wannan da ka shagalta da shi zai tsarkaka? Wa ya sanar da kai cewa Utba ibn Rabi'a ko Shaiba ibn Rabi'a ko Abu Jahal, kamar yadda waɗansu ruwayoyi suka nuna, wa ya sanar da kai? Ta yaya kai kasancewa shagaltuwa da su shi yafi alkhairi Sama da sauraron wancan makaho, yaya aka yi kasan ma za su iya ribantuwa da wa'azinka? Au yazakkaru, ko zai iya ɗaukar wa'azi shi wannan da ka shagalta da shi din, fatanfa'ahu dhikra, tunatarwa ta yi masa amfani. Dan me ka kawar da kai? Wato dai a fakaice waɗannan ayoyi suna faɗakarwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tare da nuna zargi a gare shi cewa dan me ya kawar da kai ya ƙyale Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi bin Umm Maktum, ya shagalta da waɗannan shugabannin Qurayshawa. Gashi wannan bawan Allah ne, musulunci ya shiga zuciyarsa, waɗannan ko manzon Allah tsammanin musulunta sai yake yi, amma ya bayar da kulawar shi sama da wasu. Wato kamar Ubangiji subhanahu wataala na jawo hankalin annabi ne cewa ka rabu da waɗancan, ba su ya kamata ka saurare su ba. Shi wannan nan da ake ganin talaka ne, makaho ne, ba kowan kowa ba a cikin gari, shi ne aula bil istima, shi ya fi cancanta ka saurare shi. Ina fatan kuna fahimta. Shine abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka wa aw yazakkaru fatanfa'ahu dhikra. To sai malamai suka ce abu guda biyu, abu na farko at-tazkiya, abu na biyu at-tadhakkur. Wa ma yudrika la'allahu yazakka, wa ya sanar da kai cewa zai tsarkaka. At-tazkiya shine at-tatahhur, tsarkakuwa daga dattin shirka zuwa ga haske na tauhidi. Wato kaga dukkan wanda yake cikin shirka ko yake cikin kafirci ko yake ƙunshi a cikin zuciyarsa da wata aqida da ba ta musulunci ba, kamar yana cikin tabo ne, yana cikin datti, yana cikin kazanta. Musulunci ne ke tsarkake dan adam, musulunci ne ke haskaka zuciyarsa. To bayan an riga an tsarkako an shiga musulunci, sai kuma aiki da shi, shine aw yazakkaru, at-tazakkur kenan, fatan fa'ahu dhikra, wajen yin aiki da abin da ya ji na musulunci din. Sai Allah ce
أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى.
Amma man istagna, amma wanda yake jin ya wadatu, shi mai dukiya ne, shi mai mulki ne, shi mai mukami ne, shi dan dangi ne, fa anta lahu tafadda, sai gashi kai annabi kana fuskantar sa gadan-gadan, kana ƙoƙarin jawo hankalinsa. Shi ko bai damu da musuluncin ba ma, ya zo yana maka tambaya ne ta yar kore, ba zai shiga musuluncin ba. So yake sai ya tursasa ka, ka sassauta kan waɗansu ra'ayoyi naka ko kan waɗansu dokoki da ka'idoji da Allah ya ɗora ka a kai, dan shi ma ya sassauta sai ku haɗu a tsakiya. So yake baka ka'idar cewa su tun da 'yan manya ne, masu kuɗi ne, masu mukami ne, kamata ya ka ware musu majalisunsu daban na mala'u, kana karantar da su, kana ba su wa'azi, ka ware kuma talakawa daban, kar ka haɗa su tare. To kaga duk mai jin ya wadata ta fuskar dukiya, mai jin ya wadata ta fuskar 'ya'ya da yawan dangi da sarauta, shi kullum haka yake gani ke ya fi ƙarfin ya zauna tabarma ɗaya shi da talaka, ya fi ƙarfin ya gurfana gaban malami shi da talakan da ba kowan kowa ba, dan amfanuwa da abin da za a karantar da shi ko na Qur'ani ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine amma man istagna, amma wanda yake jin ya wadatu, shi ya isa, shi ya bunƙasa, fa anta lahu tafadda, sai gashi kai manzon Allah kana fuskantar sa gadan-gadan, kana ƙoƙarin sai ka tallata masa musulunci, shi ko baya jin musuluncin ya dame shi. Sai Allah ce wa ma alaika Allah ya zakka, yau me ke kanka in bai tsarkaka ba, me ya shafe ka a ciki? Ya tsarkaka kar ya tsarkaka, Allah ba zai kama ka da laifin ba, kai dai aikin ka isarwa, idan ka isar ko mutum ya kan gare wannan kuma shi ya jiyo. Fazakir innama anta
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر.
Fadhakkir, kai dai ka tunatar, kai wa'azi da gargaɗi, innama anta muzakkir, sanan dai kadai kai mai gargaɗi ne, an gane ko? Lasta alaihim bi musaitir, kai baka isa ka tankwara mutane ko karkato zukatansu ala tilas su karɓi addinin musulunci ba. Kai dai kai wa'azi, ka baje kolin dalilai Qur'ani da hadisi, ka ja hankali, ka tausasa harshe, liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Aikin ka kenan, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar, amma dukan wanda ya juya baya ya kafirce, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar, Ubangiji ta'ala zai masa azaba, azaba mafi girma. Allah ya tsare mu. Shine wa ma alayka alla yazakka, yo me yake kanka na laifi idan mutum bai tsarkaka ba, wanda kai wa wa'azi ya kiji, baka da laifin komai, kai ka riga ka isar, kuma Allah zai baka ladan isarwa. Wala Allah wancan mutum ya karɓa wa'azin ko bai karɓa ba. Wa ma alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a.
وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى.
Wa amma man ja'aka yas'a, amma wanda ya zo maka yas'a yana gaggawa yana hanzari ya zo ya saurari alherin da kake faɗa na Qur'ani da hadisi, wa huwa yakhsha, halin kasancewarsa yana mai jin tsoron Allah da kaskantar da kai ga Allah, fa anta lahu fa anta anhu talaha, sai gashi kai kana shagaltuwa ka ƙyale shi, ka kawar da kai ka juya masa baya, shine fa anta anhu talaha, ai fa anta tatashaghalu anhu wa tataghafalu anhu, wato baka bashi kulawa, baka bashi muhimmanci, wato ka juya baya ka ƙyale shi, shine fa anta anhu talaha. To kamar yadda muka faɗa tun farko, wato wannan kamar bayyanar da zargi ne ga manzo sallallahu alaihi wasallama dangane da abin da yi. To ƙarƙashin wannan aya akwai mas'aloli da malamai suke tattaunawa kai. Mas'ala ta farko, khati'atul anbiya, annabawa na yin kuskure ko ba sa yin kuskure? Waɗansu suka kafa hujja da wannan kan cewa annabawa na yin kuskure, domin abincin da annabi sallallahu alaihi wasallama yi sai suka siffanta shi da cewa kuskure ne har sai da Allah ya ci gyaran shi. Kamar makamancinsa ne yayi lokacin da waɗansu suka zo suka bashi uzuri na ƙarya ba tare da bincike ba, ya karɓi uzurinsu ya ba su dama ba sai sun je jihadi ba, wanda nan ma Allah ya zarge shi bai ƙyale shi ba cikin suratul Tauba, ya ce da shi me?
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Hatta yatabayyana laka allazina sadaqu.
حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, lima azinta lahum, amma dan me ka ba su izini? Wato kaga hikimar alqur'ani, Allah ya yi maka afuwa amma dan me kai musu izini? Ka ƙyale su, karkai musu izini hatta ya tabayyana lakal ladzina sadaqu, har masu gaske cikin su su bayyana, ka gane su ka kuma gane makarita daga cikin su. To kaga nan ma ba da izinin sai suka ce kuskure ne. Haka a nan gurin ma juya baya da yawa wancan makaho sai suka ce kuskure ne. To amma waɗansu malamai suka ce a gaskiya waɗannan ba a ƙirga su a matsayin kuskure, abun nan ne da ake kira tarkul aula, wato ga abu mai kyau ga mara kyau, a ga abu mai kyau ga mafi kyau. Ina fata mun fahimta. A wurin gama garin mutum wanda ba annabi ba, idan ya ɗauki mai kyau ya ƙyale mafi kyau bai yi laifi ba. Amma a wurin annabi cikin annabawa, manzo cikin manzanni, shi ba daidai ba ne ya ƙyale mafi kyau ya ɗauki mai kyau. Ina fatan kun fahimta. Saurarar wancan makaho abu ne mafi kyau. Saurarar waɗannan Qurayshawa ba wai dan matsayinsu da mukaminsu da kuɗinsu da dukiyarsu ba, sai dan kwaɗayin shigarsu musulunci kila zai jawo waɗansu, abu ne mai kyau. To a matsayin annabi ya kamata ya yi mai mafi kyau ya ƙyale mai kyau. Dan saboda haka abin da ya yi na ƙyale wancan makaho bai saurare shi ba, ya ba da muhimmanci game da waɗannan Qurayshawa, ya yi abin da ake kira tarkul aula, amma ba a kiran shi a matsayin kuskure ko laifi wanda har za a tuhumce shi. Amma tarkul aula a wurin annabi kuwa abin da yake buƙatar a ci gyaran sa a dawo da shi kan daidai. Ina fatan kun fahimta. Ha kuma daidai yake a can gurin lokacin da ya ba da izini ga munafukai ba tare da ya bi diddigi ya gane cewa ƙarya suke ko gaskiya suke ba, har ya karɓo uzurinsu ya ba da izini ba sai sun je jihadi ba, wannan ma abu ne mai kyau, amma bin diddigi shine mafi kyau. To don haka bai dace ba annabi ya ba abu mai kyau ya ƙyale wanda ya fi shi kyau. Don haka sai Allah ya zarge shi, afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lamu al-kazibin, kamar yadda ne ce abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra ila akhir al-ayat. Wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta anhu talaha. Amma wanda ya zo wurinka yana gaggawa yana mai jin tsoron Allah da kaskantar da kai gare shi, sai gashi kai ka kawar da kai ka ƙyale shi. Wannan mas'ala ta ɗaya kenan. Ashe kenan ba za mu kafa hujja da wannan jerin ba bisa ga cewa annabi na yin kuskure. Dan abin nan da annabi yayi inda gama garin mutum ne yayi shi ba laifi ba ne ba, amma a matsayin annabi ya kai matsayin a ja hankalinsa akai. Ina fatan kun fahimta. Abu na biyu daga cikin mas'alolin da ya kamata mu koya a cikin ayar, Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya ƙyale annabinsa ya shiga cikin wani hali face sai ya kawo masa hali na kwantar da hankalinsa. A matsayin annabi da yadda yake jin tsoron Allah da kaskantar da kai ga Allah, inda lokacin da za a zarge shi an yi amfani da siga ta mukhataba, magana da kake yi kai da wanda kake zargi kai tsaye, a madadin a ce abasa wa tawalla, Sai a ce abasta wa tawallaita, to da halin da annabi zai shiga na damuwa ba kankani ba ne ba. Ina fata an fahimta. To sai aka kawo abasa wa tawalla kamar labarin wani mutum ake baya nan. To amma tunda annabi ya fi kowa hankali da basira, ya fahimci cewa zargin sa ake a fakaice. To wannan zargi sai ya sa shi cikin wata damuwa karo ta biyu. To kuma yana buƙatar a yi masa mukhataba, sai kuma aka ce wa ma yudrika la'allahu yazakka. A maimakon a ce wa ma yudrihi, zargi ya ƙara maimaituwa, sai ya zanto wa ma yudrika. Shine ake cewa wato inas ba da ihash. A can gurin an sa shi cikin kewa da damuwa, kamar ana magana da shi ne a matsayin wani mutum da baya nan, baya halara ta Ubangiji, bai kai matsayin Allah ya mukhataba da shi ba. Da wannan damuwar ta zo sai aka kusanto da shi, aka mayar da shi kamar gashi dab da ubangijinsa, aka ce wa ma yudrika. Ina fata an fahimta, la'allahu yazakka aw yazakkaru fatanfa'u dhikra ila akhir al-ayat. Wato inas ba da ihash, wato a ɗaukewa mutum kewa, a kusanto da shi bayan ko da an nesantar da shi, ana magana da shi kamar wanda baya nan. Dukkan wannan na nuna matsayin manzo sallallahu alaihi wa sallama. Sannan abu na uku, wannan na nuna cewa waɗanda suka riƙe addinin musulunci suke aiki da shi, ko da talakawa ne, ko da ba kowan kowa ba ne, su ne suke da matsayi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, ba wanda yake da matsayi na dukiya ko yake da matsayi na mukami ko na kuɗi ba, matuƙar bai imani ba, matuƙar ba da girma dokokin Allah. Kuɗi da 'ya'ya shirme ne matuƙar mutum bai gwama hakan da biyayya ga Allah da jin tsoronsa da yi masa da'a ba. In ba haka ba, ga manyan shugabannin Qurayshawa 'yan dangi, manzon Allah ya kula da su, amma Allah ya zarge shi saboda ya ƙyale wani mutum gashi talaka, gashi makaho, ga nakasa, ga talauci, amma tare da haka aka zargi annabi a kansa. Ina fata an fahimta. To irin wannan kuma ya maimaita a cikin Alkur'ani a waɗansu wurare, kamar a cikin suratul An'am da kuma wato ainihin cikin suratul Kahfi. A cikin suratul An'am Allah ya ce wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Ubangiji ce wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kada ka kori waɗannan da suke kiran ubangijinsu, suke bautata masa safa da yammaci, yuriduna wajha, wato suna neman yardarsa. Waɗansu ne daga cikin musulmai, daga cikin sahabbai musulman farko, mutum shida waɗanda suke dukkan su talakawa ne. Cikin su akwai Khabbab ibn al-Arat, akwai Ammar ibn Yasir, akwai Bilal da ragowar waɗansu mutum uku. Qurayshawa suka ce su ba za su zauna kafaɗa da kafaɗa da waɗannan ba. Masu kuɗi suka ce su sun fi ƙarfin su zauna da irin wannan talakawan, in har suna buƙatar manzon Allah su zo su in ahan manzon Allah na buƙatar su saurare shi, su ji wa'azinsa, su yi aiki da shi, sai ya kori waɗannan su su mai gurbin su. Amma dan me za a haɗa su da talakawa? Sai manzon Allah ce a hirɗinka kada ka kuskura ka ce zaka kori waɗannan bayan Allah wanda suke bauta ubangijin su safiya da yammaci, wai kawai dan ba su da kuɗi. Ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim, kar ka kore su.
Sai Allah ya ce.
Sai Allah madaukakin sarki ka ya ce da shi wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kar ka kori waɗannan waɗanda suke roƙon ubangijin su, suke bautata masa safa da yammaci, suna neman yardarsa, suna neman kusancinsa. Ma alayka min hisabihim min shay wa ma min hisabika alaihim min shay. Hisabinka baya kansu, hisabin su baya kanka. Kai kadai za a yi maka hisabi dangane da ayyukan da kai, su ma a yi musu hisabi dangane da ayyukan da suka yi. Aikinka baya shafar su, nasu kuma baya shafar ka. Fatatrudahum, idan har ka kore su, fatakuna min az-zalimin, sai ka kasance cikin waɗanda suka zalunci kawunan su. A cikin suratul Kahf kuma Ubangiji ta yi da shi wasbir nafsaka ma allazina.
واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا.
Wasbir nafsaka, ka lallashi zuciyarka, ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, wajen zama, wajen cuɗanyiwa, zaman tare da waɗannan da suke kiran ubangijinsu safa da yamma, duk talaucinsu, duk rashin mukaminsu, duk kasancewarsu ba kowan kowa ba. Kaga addinin musulunci addini ne da yake nuna tausayi, addini ne da yake nuna rahama.
Addini ne da yake mu'amalantar mutane ba tare da bambancin kabilar su ko launin fatar su ba, ballantana bambancin matsayi a cikin jama'a, matsayi na sarauta ko matsayi na kuɗi ko dukkan wani abu. Abinda ake kallo a mu'amalanci mutum da shi shine imaninsa. Wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya, da dai kada idanunka su ƙetare su su rinka hango waɗansu masu kuɗi, masu matsayi, masu sarauta, kana son rayuwar duniya, kar kai wannan. To kaga waɗancan ayoyi idan ka hada da wannan farko na suratul kahf, wanda to na suratul a'ma, duk yana ba da bayani game da matsayi ɗaya, cewa wanda ya riko da addinin musulunci sai ake kula da shi, a bashi muhimmanci ba tare da izina da matsayinsa ko rashin matsayinsa ba. To sai aya ta gaba, sai Allah ce bi.
كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة.
Lafazin kalla ana amfani da shi ne dan tsawa, wato mutum ya wayo ya ji me za a faɗa masa. Kalla, ku saurara, ku bayar da hankalinku da kulawarku zuwa ga abin da za a faɗa muku. Innaha, lalle su ayoyin alqur'ani mai girma, tazkiratun, wa'azi ne da jan hankali. Ko kuma innaha, lalle ita wannan sura, suratul a'ma, tazkiratun, wa'azi ce mai zaman kansa. Faman sha'a zakara, duk wanda ya so sai ya ɗauki wannan wa'azin, ya saurari abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa na sako, ya bi abin da Allah ya ce, ya hannu daga abin da Allah ya hana shi. Shine faman sha'a zakara. Fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara. Innaha, lalle su waɗannan ayoyi da ake karantawa ko wannan sura, da can sun kasance ne fi suhufin, a cikin waɗansu takardu, mukarramatin, ababen kimantawa, ababen darjantawa a wurin Allah. Su ne takardu na wahayi da ke hannun mala'iku. Marfu'atin mutahhara, marfu'atin takardu ne masu ɗaukakuwar daraja, domin suna ajiye ne a lauhil mahfuz. Mutahharatin kuma tsarkaka, tsarki na ma'ana, babu zalunci a cikinsu, babu algushu a cikinsu, babu wani hali na tur a cikinsu, ba munanan maganganu a cikinsu. Domin duk abin da Allah ya umarni zaka samu kyakkyawan abu ne, abin da Allah ya hukunci zaka samu adalci ne, babu zalunci a ciki. In ya ce ayi kaza, to bin abin nan shine yafi dacewa ga dan adam. In ya ce a bar kaza, to hannuwa shine yafi dacewa ga dan adam. Shine marfu'atun mutahhara bi aidi safara, suna hannun waɗansu wakilai, jakadu na Ubangiji. Safara jam'i na kalmar safir. Idan an ce safir, jakada ko ɗan aike. To a nan gurin ana nufin yan aike daga cikin mala'iku, almuwakkaluna bil wahayi, waɗanda aka wakilta su wajen tsaron wahayin Ubangiji tun kafin a yi shi zuwa bayan an yi shi, idan an turo zuwa ga wani annabi cikin annabawa. Shine bi aidi safara, takaddun da ke hannun jakadun Ubangiji cikin wato ainihin mala'iku. Kiramin barara, kiramin ko masu girma ne su waɗannan jakadu, masu daraja ne, barara masu kuma da'a ga Allah madaukakin sarki. Lafazin barara jam'i na albarru. Idan an ce albarru, bawa mai da'a ga Ubangiji, mai biyayya gare shi. Sai kuma Allah ce bi.
قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره.
Qutila al-insanu, Ubangiji ya ce Allah an ci bil adama, wato jinsin dan adam wanda bai yi imani ba, bai bi dokokin Allah ba, abin la'anta ne, abin nesantarwa ne daga rahmar Ubangiji. Shine ma'anar qutila al-insanu. Waɗansu malamai suka fassara lafazin qutila da cewa hulika, an hallakar da shi, ma'ana kowane nau'i na nau'in halaka na kewaye da shi, domin babu inda zai biya guje ma azabar Allah matuƙar ya mutu da kafirci. Tun daga lokacin mutuwa azaba za ta fara zo masa, har bayan mutuwarsa kafin a tashi kiyama yana cikin azaba, sannan bayan tashin kiyama kuma ya kasance masiruhu ila nar al-mu'abbadati alayhi, makomarsa ita ce wuta wadda zai zauna a ciki zama na dindindin. Shine qutilal insanu.
An kewaye dan adam da halaka, an kewaye shi da hasarar tabewa. Ma akfara, me ya kai matuƙar kafircinsa? Idan mun ɗauki ma a matsayin istifamiya ce, wato ana amfani da ta dan alamar tambaya. Ma akfara, me ya kafirtar da shi, me ya nesantar da shi daga tafarkin Ubangiji? Waɗansu malaman suka ce a'a, ma ɗin da ke cikin nan ma ce at-ta'ajjubiyya, wato ma da ake kawo ta don nuna mamakin wani hali da ɗan adam ke ciki. Idan an ce ma akfara, ana nufin yi mamakin kafircinsa. Kamar idan an ce ma ahsana, yi mamakin matuƙar kyansa. Idan an ce ma ajwada, yi mamakin matuƙar kyautarsa da baiwarsa. An gane ko? Ma aqwa, yi mamakin matuƙar karfinsa. Ma ashja'ahu, me ya kai shi jarinta. Ina fata an fahimta. Amma ma akfara, me ya kai shi matuƙar kafirci, yi mamakin kafircinsa. Wato ko dai mu ce ma ce istifhamiyya, ko mu ce ma ce at-ta'jubiyya. Qutilal insan, an halakar da dan adam. Ma akfara, yi mamakin kafircin dan adam. Dan me zai bijire ma ubangijin da ya samar da shi daga babu? Min ayyi shay'in khalaqa, daga menene Ubangiji ya halicce shi? Min nutfatin, ai daga asalin digon mani ne. Khalaqahu, Ubangiji ta'ala ya halicce shi, fa qaddara, ya kuma tsara masa hanyar rayuwa. Ya kaddara tsawon lokacinsa da zai yi a gidan duniya, shekara nawa da wata nawa da kwana nawa da awa nawa da minti nawa. Ya kuma kaddara masa irin aikin da zai a nan gidan duniya, noma ko aikin gwamnati ko sana'a ko kasuwanci ko wani abu. Sannan ya kaddara masa garurrukan da zai je da garurrukan da zai zauna, abin da zai ci da abin da zai sha da abin da zai sutura, matan da zai aura da 'ya'yan da zai haifa. Khalaqahu fa qaddara, Allah ne ya halicce shi kuma Allah ne ya kaddara masa, yi masa lissafi da tsarin rayuwar da zai ba akai bai sai kauce mata ba. An gane ko? Shine mun nutfatun khalaqahu fa qaddara thumma sabila yassara. Waɗansu suka bayyana fa qaddara cewa ita ce kaddarawa ta farko da Ubangiji ta'ala ke tun kafin halittar dan adam, a kaddara masa wani abu. To sai a ga cewa da wannan kaddarar da halitta wanne aka riga yi, kaddara ko halitta? Kaddarawa ita aka riga yi. To amma waɗanda suke cewa fa kaddara ya kaddara masa me zai yi, so suna kallon jerin ayar, an ambaci halitta sannan an ambaci kaddara. An gane ko? Min nutfatin khalaqahu fa qaddara, kaga an fara yin halitta sannan kaddarawa. To in mun ɗauki a nan gurin halitta aka fara sannan kaddarawa, sai zanto ma'anar kaddarawa abin da aka tsara masa na rayuwa wanda zai yi. Idan ko mun ɗauka cewa fa kaddara ma'anar kaddarawa ita ce abin da Allah ya kaddarawa dan adam ko ya kaddara duniya ta gudana a kai tun kafin halittar sama da ƙasa da shekarar 50,000, kamar da hadisin manzon Allah ya nuna, to kaga wannan kaddarawa ta farko ta riga yin halitta, domin halittar wani ɓangare ne na kaddarawa din. An gane ko? Khalaqahu fa qaddara thumma sabila yassara. Sannan Ubangiji ta'ala ya hore wa dan adam as-sabil, tafarki, hanyar bi. To a nan ma malamai na masa fassara biyu. Waɗansu suka ɗauki as-sabil wato hanyar fitowarsa duniya bayan an kammala halittarsa a cikin mahaifa, an busa masa rai, an yi masa komai, ya kai watannin da ya kamata a ciki, lokacin da za a haife shi sun masabila yassara, Ubangiji ta Allah ke hore masa titin biyowa ya zo duniya. Ina fata mun fahimta. Magana ta biyu, maganar malaman da suka ɗauki as-sabil da cewa shine tafarki na shari'a ko na bata, domin Allah ya ce wa hadainahu najdain, inna hadainahu sabila imma shakiran.
Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura.
Inna hadainahu sabil, lalle mun tsarawa dan adam tafarki wanda ya dace da shi na shari'a, yadda zai gane, an ba shi quwwatu tamyiz, wato wata baiwa ta rarrabe tsakanin abu mai kyau da mara kyau. Da yana yaro dan ƙarami baya bambance tsakanin garwashin wuta da kuma ƙwayar zinariya. Idan ka ajiye a gabansa babu mamaki ya ɗauki garwashin wuta ya ƙyale zinariya. Amma har ya zo ya yi hankali, babu yadda za ka ajiye garwashin wuta da kwamsan gyada ya kasance ya bar kwamsan gyada ya ɗauki garwashin wuta. Kaga quwwatut tamyiz kenan. Ya sake girma ya kai matsayin sanin ya kamata, ya gane abin da zai cuce shi a duniya da abin da zai amfane shi. Ya sake girma ya kai matsayin ya kamata kuma yayi karatu, ya gane hanyar da ake bi a dace da shiga aljanna da kuma hanyar da idan an bi ta kuma wuta za a shiga. Shine hadinahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Sai waɗansu malamai suka fassara as-sabila a nan gurin summa sabila yassara, Allah ya yassare wa dan adam tafarki, ya ba shi dama ta bambance tsakanin abu mai amfani da mara amfani, wato shine dai tafarki na shari'a, an nuna masa shi yadda zai bambance shi da tafarki wanda yake na barna. An gane ko?
Shine summa sabila yasra summa amatahu fa aqbara. Sannan Ubangiji ta'ala ne amatahu yake matar da dan adam idan lokacin mutuwarsa yayi, fa aqbara, kuma Ubangiji ta'ala ne ya tsara abin ne shi. Akan ce qabara yakbiru, akan ce kuma akbara yukbiru. Idan an ce qabara yakbiru, mutumin da ya binne kenan, wane ya binne wane kenan. Amma idan an ce akbara, ba shi ya binne da kansa ba, amma yayi umarni a binne. Ubangiji ta'ala shi ke ɗaukar nauyin binne ɗan adam da kansa bayan mutuwar ɗan adam, ko kuma ya tsara a cikin shari'arsa cewa a binne, ya tsara ne a binne. To wannan shi ake nufi da wannan aya, summa amatahu, sannan shi yake karɓar ransa, ma'ana yayi umarni a karɓar ransa. Fa akbara, sannan shi ya umarni kuma a binne ɗan adam, kar a ƙyale shi yadda dabba take mutuwa a daji, wato ainihin karnukan farauta su cinye ta, kar a ƙyale ɗan adam a wannan matsayin, a girmama shi ko da bayan mutuwarsa kamar yadda aka girmama shi a halin rayuwarsa. To kaga kulawar shari'ar musulunci da dokokin Allah game da ɗan adam kenan. Tun kafin ya zo duniya ake kulawa da shi, bayan an haife shi a kula da shi, bayan ya mutu kuma a kula da shi a yi masa gata. Banda dokar Allah ba wata doka a duniya da za ta yi maka wannan tsarin. Duk dokokin da ɗan adam ke tsarawa a kansu suna magana da ɗan adam ne bayan ya riga an riga an haife shi, kuma wani lokacin ma bayan an haife shi baya cin moriyar dokokin har sai bayan ya riga ya zama baligi. Wani lokacin kuma bayan ya zama baligi din zai ci moriyar dokokin ne kafin ya kai shekaru da za a masa retirement a aiki. Da an masa ritaya ya riga ya expire kenan, wato baya da wani amfani. Dokoki kuma sun daina magana akan girman shi ko a kare mutuncinsa. To balantana da zaran ya mutu, wata doka Najeriya ta tanadan maka na gata bayan mutuwarka? A cikin constitution wani sakin layi ne ya ce a yi maka sallah, a yi maka likkafani, a yi maka addu'a, a kula da kai, a kula da iyalinka bayan mutuwarsu? Babu wani sakin layi a cikin constitution da ce wannan. Wannan sai dokokin Allah, sai Allah ya ce, manzon Allah ya ce. A nan ne za a ce a yi maka sallah, a nan ne za a ce a yi maka likkafani, a nan ne za a ce a sa ka cikin makabarta. Wanda ya maka wanka yana da lada, wanda ya raka ka aka je aka binne shi ma yana da lada. Ladan wanka wato ainihin daban, ladan a raka a binne daban, lada na sallah daban. Idan mutum sallah kawai yayi wa gawa ya tafi gida yana da kirar guda ɗaya. Idan bayan ya yi sallah kuma ya bi ta an je an binne gawa yana da kirar guda biyu. Aka tambaye manzon Allah me qirat, ya ce yanki na lada kowanne ɗaya ya fi girman dutsen Uhudu. To constitution din Najeriya me aka ce da kai? Ba abin da ba ce da kai komai ba. To dokokin Ubangiji kenan. Sun ba amatahu fa akbara, sannan Ubangiji ke karɓar ransa, kuma Ubangiji ta'ala ke umarni abin ne shi, yayi umarni abin ne shi, ba za ka ce ya binne shi ba, a yayi umarni abin ne shi. Summa idza sha'a anshara, sannan idan Ubangiji ta'ala ya ga dama kuma ansharahu sai ya rayar da shi karo na biyu. Shine suka ce inda Allah ya ga dama sai ya amfani da kalmar ahyahu, rayarwa. To amma sai aka yi amfani da kalmar ansharahu domin rayarwa irin wadda aka saba a duniya tana da lokaci. Kowa ya san idan mace tana da ciki ana iya forecasting din wata nawa cikin zai a haifar da shi. To amma tashin kiyama ko ba wanda ya san lokacin sa sai Allah, sai aka yi amfani da kalmar ansharahu. Kuma bayan an kawo iza sha'a sai aka ce kuma ansharahu, idan ya ga dama kuma sai ya fito da shi, sai kuma ya rayar da shi. Ina fata an fahimta. To waɗannan duk abin da suke nuna wa ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala da ƙarfin ikonsa. Kuma a nan gurin daidai waɗannan ayoyi da muka karanta, wato kamar suna magana ne da ɗan adam ana ba shi labarin mafararsa, hudusu bani adam, farar da ɗan adam. Wato kowane mutum a duniya, da sarki da gwamna da dagaci da talaka da manomi da makiyayi, mafararsa da ita ce guda ɗaya, wannan ɗigon mani ɗin. Min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara. Me ne girman kai a ciki? Inda a ce an yi ka da zinari da azurfa, ni kuma asali na daga toka aka yi ne, kaga a nan kana da dama kai man alfahari. Ce yau kai asalin ka ma na toka ne ko asalin na zinari ko na azurfa ko na tagulla. To amma dukkan mu mafarar mu ɗaya. Shi yasa wani kafiri da ya zo na girman kai wajen sayyidina Abubakar, Abubakar ce me ne girman kai dan kana da wani matsayi na duniya? Wa qad kharajta min madar al-bawl marratayn. Yace ka fito ta ƙofar fitsari har sau biyu. So na farko lokacin da kake matsayin digon mani, mahaifinka ya fitar da kai ta ƙofar fitsari ka fita. So na biyu lokacin da mahaifarka za ta haifar da kai, mahaifarka za ta haifar da kai. Yace me ne girman kai kuma nan gurin a ciki?
Kowane dan adam ne asalinsa kuma. Ashe dan ina da kuɗi, dan ina da sarauta, dan ina da ilimi, dan ina da takardar shaida, dan ina da wani matsayi na duniya, duk bai kamata in yi wa mutane girman kai ina musu kallon hadarin kaji ba. Ya kamata in tuna cewa makomar mu ɗaya, kamar yadda dama can mafarar mu ɗaya ne da su. Ya kamata in tuna cewa kasancewar ina da kaza bai nuna na fi su ba, domin abin da ake cewa wane ya fi wane da shi a wurin Allah ba kuɗi ba ne, ba sarauta bace ba, ba kuma shekaru ba ne, ba kaza ba ne ba. Inna akramakum
إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Inna akramakum inda Allahi atqakum, lalle mafi darajan ku, mafi kimar ku a wurin Allah shine wanda ya fi ku takawa, wanda ya fi ku jin tsoron Allah, to shi fi kowanne kima. To wannan shine jerin ayoyi tunatar da dan adam mafararsa. Khalaqahu faqaddara thumma sabila yassara thumma amatahu fa aqbara thumma idza sha'a ansharahu. Sai Allah ce kalla lamma yaqdi ma amara. Kalla, ku saurara ku ji, lamma yaqdi ma amara, har yanzu dan adam bai iyar da abin da aka umarce shi da shi ba. Lamma yaqdi, lafazin lamma ka gane amfani da shi ne don kore zance da ya wuce baya ila zamanin takallum. Lamma yaqdi, har ya zuwa yanzu bai biya, bai sauke nauyin ma amarahu abin da Allah ya umarce shi da shi ba. Abinda wannan ke nunawa, duk yadda kai kwazo da himma da kuɗinka da dukiyarka da iliminka wajen ciyar da musulunci gaba, kar ka ɗauka zaka kai wani geji da zaka ce to kuma dai ko daga yanzu muka tsaya ya isa, har sai ka mutu. Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ba a daina bauta har sai an kai ga mutuwa. Ba ka cewa na kai matsayin da yanzu na ciyar da kaza ya isa kenan, ko na ilmantar da kaza ya isa kenan, ko na gina kaza, na haɓaka kaza, na yi kaza, na yi kaza ya isa kenan. Bautar Ubangiji ba a yawa mutum ritaya a ce lokaci ya riga ya kare kuma shikenan yanzu sai a zauna gida a ci fansho da gratuity. A tsari ne naku na rayuwa ake wannan, amma a tsarin bautata Ubangiji babu wannan kuma. An gane ko? Shine lamma ya qadi ma amara. To sai ayoyi na gaba Allah ce
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا.
A abin da ya wuce baya jerin ayyuka ne na Allah waɗanda suke da alaka da mafarar ɗan adam. A yanzu kuma abin da zai zo jerin ayyuka na Ubangiji ta'ala wanda suke da alaka da wanzuwar ɗan adam a ban ƙasa. Bayan Allah ya farar da shi bai ƙyale shi haka ba, sai ya tsara yaya zai yi wanzu a ban ƙasa, sai ya kawo asbabul aish, sababba na rayuwa, subulul aish, tafarkin da sai inda shi ne rayuwa za ta faru. Rayuwa ba ta faruwa a gidan duniya sai da abin da za a lissafa. Allah ce falyanzur insanu, dan adam ya zura ido ya gani mana, kallo na ɗaukan izina, kallo na ɗaukan wa'azi, ila ta'amihi, ya zuwa ga abincinsa da yake ci. Yaya aka kawwana abincinka? Yaya aka yi Allah ya saman maka nau'i nau'i na abinci a cikin jiki, kowa irin abin da yake yi daban, kowane nau'i yana ɗauke da wani sinadari wanda kaza baya ɗauke da shi. Irin sinadarin da alkama ke ɗauke da shi ya sha bamban da wanda dangin gero da dawa da masara suke ɗauke da shi. Irin sinadarin da ke cikin kaza baya cikin kaza. Dan adam ya duba mana ya ga abincinsa da Allah ya masa tanadin sa. Anna sababban alma'a sabba, lalle mu ne muka malalar da ruwa daga sama, sabban matuƙar malalarwa. Mu muka zubo da ruwan sama mamako mai kama da bakin ƙwarya. Aka yi kasafinsa, ya sauka kaza a rana kaza ga watan kaza, ya sauka kaza a lokaci kaza, ya sauka a ƙasa kaza a lokaci kaza. Allah ne ke yin kasafin ruwan sama. Inda dan adam ke yi da yanzu waɗansu garurukan sai a yi shekaru aru aru ba yi ba, amma tunda Allah ne ke raba sai tsara yadda ya ga dama gurgurdan yadda ya dace da hikimarsa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa, sannan kuma muka tsaga ƙasa iyakacin tsagawa, ko muka keta ta iyakacin ketawa. Shaqaqna al-arda yana ɗaukar ma'ana guda biyu, ko dai kasance mun keta ƙasa lokacin da muka saukar da ruwa ɗin don ruwa ya samu hanyoyin shiga cikin ƙasa. Ina fata an fahimta. To idan ya shiga ƙasa kuma yanayin shigarsa yana ɗaukan matakai daban-daban ne. Akwai yanayin shiga na ya jika daidai inda ya kamata ramin shuka yake, inda aka sanya iri, dan saboda ya bayar da dama irin ya fito. Akwai kuma wanda zai ƙara shiga ƙasa da yawa, wanda idan ruwan sama ya yanke da waɗansu 'yan kwanaki kaɗan da ka tona inda ƙorama ta bi sai ka samu ruwa.
Akwai kuma wanda zai ƙara yin ƙasa da yawa sai kayan rijiya mai gaba 10, mai gaba 15. Akwai wanda zai ƙasa da yawa dan saboda idan wata buƙatar ta kama wanda ana son ruwan da yawa, gurgudan yadda aka yi ƙasa da yawa, gurgudan yadda aka samu ruwa da yawa, har irin bohol da muke da zamani. To kuma wannan kaga sai da Allah ya tsaga ƙasa ne sannan ruwan da aka yi na sama ya samu mai, ya samu daman shiga ciki. Domin asalin ruwan da muke sha a cikin rijiyoyin gidajenmu da irin bohol da ake na zamani, asalin sa ruwan sama ne, kamar yadda Allah ba da labari cikin suratul Zumar: Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalakahu.
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا تأكل منه أنعامهم وأنفسهم.
Thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan
ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه.
Thumma yahiju fatarahu
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Alam tara, kai wanda ake magana da kai, baka zura ido ka gani? Shin baka da masaniya, ka sani ko baka sani ba cewa annallaha anzala minas sama'i ma'an, Allah ne ya saukar da ruwa daga sama, fasalakahu yanabi'a fil ardi, sai ya shigar da shi cikin mabubbuga da mare-mari na ruwa da ke cikin ƙasa. Aka yi wani suto na ajiyar ruwa a ƙasa, waɗansu tankuna na ajiyar ruwa a ƙasa masu tarin yawa. Yanabi jam'i na yambu, al-yambu dukkan wata mabubbugar ruwa, dukkan wata idaniya ta ruwa, asalin ta ruwan sama ne. Thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanu, sannan da wannan ruwan ne kuma Allah yake fitar da dangin shuka wanda launin sa ya zama daban-daban, wani kore shar, wani ruwan ɗorowa, wani ganyen sa ga ruwan kofi, wani kaga ja, wani kaga kaza, wani kaga kaza. Summa yahiju fatarahu musfarran, sannan daga baya yahiju sai ga wannan shuka da ta fito ta bushe, fatarahu musfarran, sai ga har ya zama kore, ya karkata zuwa ga ruwan ɗorowa. Summa yaj'aluhu hutama, sannan daga baya Allah mayar da wannan ciyawar da shukar da ke kan ƙasa duk ta riddige ta zanto wato ganye abin takewa. Inna fi zalika la zikra li ulil albab, lalle a cikin haka akwai wa'azi ga ma'abuta hankali, akwai kudura ta Ubangiji a cikin wannan. Shine nan aka maimaita shi, wato inna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda, wato tsaga kasa don ruwa ya shiga ciki nan. Waɗansu malamai suka fassara shaqaqna al-arda tsaga kasa don tsiro ya fito, kuma ayat tana ɗaukan kowanne, domin tsaga kasa don ruwa ya shiga ciki aikin wani ne? Aikin Ubangiji. Haka tsaga kasa kuma wato don tsiro ya fito daga cikinta kuma wane ne? Aha. Ubangiji ta'ala ya bayani a cikin suratul Waqi'a lokacin da muka karanta, ba sai mun maimaita yanzu ba. Ubangiji ta'ala shine ke tsagawa, ba ko dai aikin ku je ku shuka iri, amma fito da shi kuma a hannun Ubangiji ta'ala.
أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟
A antum tazra'unahu, shin ku ne kuke shuka shi ku tsirar da shi, am nahnu zari'una, ko mu ne, inji Allah ta'ala. An gane ko? Launa sha'u.
لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Launa sha'u, inda mun ga dama, la ja'alnahu hutaman, sai mu mayar da abin da kuke shukawa ya zanto lalatacce, ba zai amfani ba, ya fito yayi kara ba tare da ya zangarniya ya ba da ƙwaya ba. Shine ayoyin gaba za su faɗa.
فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Fa ambatna fiha habba, fa ambatna sai muka tsirar, fiha a cikin ƙasa ɗin, habban dukkan wani dangin ƙwaya. Lafazin hab ya shafi gero, ya shafi maiwa, ya shafi alkama, ya shafi masara, ya shafi shinkafa da dukkan dangin ƙwaya. Shine fa ambatna fiha habba wa inaban, sannan muka fitar da ɗan inabi. Anan an ambaci ɗan inabi dan ya wakilci dukkan dangin kayan marmari, da lemo da ayaba da abarba da sauransu. Tunda inabi shine mafi darajar su, sai aka ambace shi dan ya wakilci sauran. Wa inaban wa qadba. Lafazin qadba waɗansu malamai na fassara shi da ciyawa, amma galibi malaman tafsiri dai fassara ɗaya daga cikin biyu ce suke wa qadba.
Akwai wanda suke fassara qadba da cewa shine dukkan wani dangin abin da ke fitowa daga cikin ƙasa ma'abocin yaɗo wanda ake cin shi ba tare da an dafa ba. Kamar me kenan? Yawa, kamar kankana tana ciki, kamar gurji yana ciki. Dukkan waɗannan ana cin su ne ba tare da an yi ba, shine ake nufi da qadba a larabci. Waɗansu malamai kuma suka yi masa fassara ta biyu, al-qadb a cikin dangin abin da ake kira qadbu a cikin abin da ke fitowa shine dukkan abin da yake fitowa a yanke shi a amfana da shi kuma ya sake tsirowa ya ƙara girma, a sake yankewa wani lokacin sai a yi so uku so huɗu ana ta yankan shi yana ƙara girma. To kamar mai da mai da mai da mai da mai da a gaba manoma da yawa duk mun zama yan birni ko albashi kawai muke ci mun da kubewa yanke ta ake tana ƙara tashi. Kamar alayyahu da karkashi, jamil jiddan, kaga ana yankansa suna me, suna ƙara girma, suna ƙara tufa. To shine qadba. Ambatna fiha habba wa inaban wa qadba. Yanzu kun fahimci menene qadba. Wa zaitunan wa nakhla, haka mun fitar muku da dangin zaitun, tsade na itace. An gane ko? Waɗansu suna fassara zaitun da shi ko da Hausa zaitun suke cewa, ba su da suna suke a cikin abin nan Hausa. An gane ko? Wa nakhla da itacen dabino shine nakhla. Wa zaitunan wa nakhla. Sai ko me? Wa hada'iqa gulba. Wa hada'iqa jam'i na hadika. Lafazin hadika na nufin dukkan wata gona ta lambu, dukkan wata gona da kayan marmari ne a ciki. Lafazin hada'iq gonaki, gulba waɗanda suke cike da kayan marmari, shine lafazin gulba din. Domin lafazin gulba jam'i ne, idan guda ɗaya ce sai a ce hadiqatun ghalba'u. Akan ce hadiqa ghalba idan namiji ne a ce al-aghlab, ga dukkan abin da yake ko dai itacenta suna da girma tare da tsawo, ko kuma a'a ita wato abin da ya fito a cikin ta yana da faɗi iyakacin ganin ido, sai a ce mata hadiqatun ghalba'u. Ai gona ce wadda take cike cike, in ma dan saboda kwarjinin itacenta ga su da tsawo da kauri, in ma cike dan saboda abin da aka shuka a ciki ya riga ya mamaye gonar ta yadda baka ganin faɗin ƙasa a ciki, sai a ce hadiqatun ghalba'u idan guda ɗaya ce. Idan hada'ik ne da yawa sai a ce gulba. Daga nan aka ɗauki al-aghlab, akan ce rajulan aghlab ga mutumin da yake mai kauri kuma da ƙarfi. Kasa akwai wanda yake gashi da kiba amma bai da ƙarfi, to ba a cewa al-aghlab cikin mazaje sai wanda yake gashi da kauri ga ƙarfi. Idan mace ce sai a ce imra'atun qalba. Kasa a cikin mata akwai wanda ake irin wannan, mata maza kenan, ga ta da kiba ga ƙarfin tsiya. Wannan mijinta sai yayi da gaske ke. To wannan shine. Kuma daga nan gurin a larabta suke kiran zaki da sunan aghlab, wanda ke cewa wallam ara dirghamaini asdaqa minkuma irakan idhal hayyabatin niksus kazzaba hizabrun masha yabghi hizabran wa aghlabun min alqawmi yaghsha basal wajhi aghlaba. Kaga aghlab wato zaki kenan, saboda kiba da kuma ƙarfi da yake da shi. Ina fatan kun fahimci wa hada'iqa gulba wa fakihatan da kuma kayan marmari, wa abba da makiyaya. Lafazin al'abbu yana nufin almar'a, wurin da ake zuwa a kiwaci dabbobi. Da haka a cikin kamus idan ka fassara menene al'abbu, in ka ɗauke sinadarin ababa wanda a nan ne kalmar al'abbu take, wato alhamza bayan ta gaba guda biyu, a cikin kamus a nan ne zaka samu ma'anar al'abbu. Sai su ce da kai dukkan dangin ciyawa da take fitowa daga ƙasa wadda dabbobi ke ci banda mutane, ita ce ake kira al'abbu. Shine wa fakihatan wa abba. To shi yasa da Allah ya kawo sai ya ce mata allakum wa li an'amikum, wato dan abincinku da na dabbobinku, mata allakum dan ni'imtar da ku, wa li an'amikum da kuma dabbobinku. To suka ce mata allakum menene mawqi'uhu min al-i'rab? Wadanda suka ce mawqi'uhu min al-i'rab wato mata allakum ɗin nan maf'ulun li ajlihi ne, yana da alaka da fi'ilin ambatna, fa ambatna fiha habban wa kaza wa kaza wa kaza wa kaza mata'an lakum. An gane ko? Mun yi wannan ne saboda ya zama mai, ya zama abincin ku ko ni'imtar da ku da dabbobin ku. Wadanda suka ce a'a mata'an ɗin nan fi'ili ne maf'ulun li, wato maf'ulun mutlaq ne, ana kaddara fi'ilinsa mata'a lakum mata'an lakum mata'a mata'an lakum wa li'an'amikum, kamar yadda ya ce yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. To nan gurin ma sai zanto ana kaddara masa fi'ilinsa. A taƙaice da abincinku da na dabbobinku duk Ubangiji ta'ala ya ɗauki nauyin tsoro da shi. To kaga jerin ayoyin ɗazu suna magana akan ni'imomi ko ayyukan Ubangiji wanda suke da alaka da samar da dan adam. Min ayi shay'in khalaqa, min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma sabila yasra ila akhirih.
Jerin ayoyin yanzu suna magana da ayyuka na Ubangiji wanda suka danganci mai suke da alaka da wanzuwar dan adam a ban kasa. Domin in ba dan saukar da ruwa daga sama ba, in ba dan fito da tsirrai daga kasa ba, ina dan adam zai rayu a ban kasa? To kuma ubangijin da ya maka wancan din, ya samar da kai, ya maka wannan, wato ya tabbatar ma da sababin rayuwa a ban kasa, kuma shine sai baka doka kuma sai ka kibi, har kana ganin kai kana da naka zabi, ba za ka iya bin dokarsa ba, ka fi ƙarfin ka bi dokarsa. Wayewarka ta kai ka ce ai bin Qur'ani ko hadisi yanzu irin na mutan da ne, an saukar da Qur'ani ne ga mutanen da suke kiwon raƙuma a da can gurin tun shekara 1000 da suka wuce. Amma a yanzu an riga an shiga cikin alfiyatu salisa, wato shekara ta 3000, an riga an wuce karni na 20, an shiga karni na 21. Ina maganan Qur'ani ko hadisi ya zartar da rayuwar dan adam a ban kasa? An wuce wannan lokacin. Wannan kururuwa ce ta shaidan da turawan yamma ƙarƙashin shugabancin Amerika suke rurawa waɗansu musulmi ita. A tsarin karantarwa ta zamani, a tsarin wayewa ta zamani, a nuna wa mutum ba yadda za a yi waye ci gaba har sai in yayi tawaye ga addininsa. Wato kamar addinin na kudindine mutum ne ya dankofe shi ya hana shi ci gaba. To wannan shine mummunan tunani da dan adam ke yi. Yanzu ka ɗauka cewa in ka bi Allah sai Allah ya wahalar da kai, amma in ka kafirce masa kuma sai ne mutar da kai. Kyautata zato ne ga Ubangiji ko munana zato? Yanzu idan wannan abin da ka faɗa gaske ne, sai ya zanto menene yafi dacewa dan adam ya yi tsakanin ya bi Allah ko ya saba masa? Ya zanto saba masa shine fi kenan. To kaga wannan mummunan tunani kenan, mummunan tunani game da Ubangiji, munan ladabi game da Ubangiji. Wai sai kaga cewa dokar da kai ka tsara da kanka ko mutanen ƙasa ka suka taru ka tara, wadda a ciki da yan giya da manema maza da manema mata da arne da waye duk aka haɗu aka yi dokar, ta zama wani kundi muqaddas, abin girmamawa wanda ya kamata a yi rantsuwa da shi, a kare shi. Amma dokar da Allah ya turo da manzon Allah da ita kuma ita wannan ta zamanto irin ta yanci baya. Wallahi babu yadda za a yi mutunci sai lokacin da muka ɗauki dokokin Allah a matsayin su za su tuka rayuwarmu. Amma matuƙar muka ɗauka dokokin da muka tsara da kanmu, ko muka aro a wajen Turai, ko muka aro a Amerika, wani tunani na arna maciya alade mu ce shi zai tuka rayuwarmu, to muna cikin wahala. Amma dokar Allah madaukakin sarki ita ce take cike da adalci da kuma sanin ya kamata. Mata allakum wa li an'amikum. Allah ya saukar muku da waɗancan ababai, ya hore muku so dan amfanin ku da na dabbobin ku. Sai Allah ce mi?
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Fa iza ja'at as-sakha, idan ranan tashin kiyama ta zo, lafazin as-sakha suna ne cikin sunan tashin kiyama, to kuma an kira ta da suna as-sakha saboda busa da mala'ika zai wanda za ta ɗume kunnuwan mutane a wannan rana. Fa iza ja'at as-sakha, idan kiyama ta zo, yau mai firrul mar'u min akhihi, rana ce da dan adam zai gudu ya bar dan uwansa, abokin haihuwa da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, mutum zai gudu ya bar shi. Ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, mutum ya gudu ya bar mahaifiyarsa, mutum ya gudu ya bar wato ainihin mahaifinsa. Ranar tashin kiyama kenan, ranar da babu ruwan kowa da kowa. Wa sahibatihi wa banihi, ranar da dan adam zai gudu ya bar matarsa, ya gudu ya bar ƴaƴansa. Wa ya fi kusanci da ƴan adam a duniya in ba waɗannan ba? Amma gaba ɗaya ɗan adam zai guje musu, to ina ga sauran waɗanda ba wannan ba? Abinda wannan ke nuna mana lalle aikin kiyama ba ƙaramin aiki ba ne ba. Kowa ta sa ta kance. Za a tashi mutane hufatan uratan ghurla, ga su tsirara, ga su kafafunsu babu takalma, daidai da shayi da wanzami yau kowanne daga cikinmu zai koma yadda yake. Kama bada'ana awwal khalqin nu'id.
كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين.
Kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, kamar yadda muka kage halitta muka farar da ita, haka kuma za mu sake mayar da ita. Da ka zo baka da tufafi, haka kuma zaka tashi baka da tufafi ranar tashin kiyama. Da ka zo ba riga ba kaza ba kaza ba shayi, haka za a tashi ka babu riga babu ko ba gyafto babu shayi ranar tashin kiyama. Shine kama bada'ana awwal khalqin nu'idu wa'adan alaina, alkawli ne da muka dora kanmu inji Allah, inna kunna fa'ilin, lalle mu masu zartaswa ne. To ranar tashin kiyama kenan, ranar da babu bambanci tsakanin mutane, Kowa zai tashi, babu bambanci tsakanin sarki da bafadansa, sarki da bawan sarki, gwamna da dan securitinsa, chairman na local government, shugaban kasa, malami, limamin juma'a, mai wa'azi, mai faɗakarwa, manomi, duk ɗaya ne. Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani. Saboda me?
يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Yawma tarawnaha, ranan da za ku ga kiyama, tazhalu kullu murdi'atin, dukkan wata ma'abuciyar shayarwa za ta ɗimauta, za ta rikice, ta shagalta, amma arda'at, dangane da abin da take shayarwa na jariri. Ka tana abin da zai sa mace ta manta da ɗanta, ai ba ƙarami wani ba. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha, kuma rannan ne kowace ma'abuciyar ciki za ta haife abin da ke cikinta, ko lokacin yayi ko bai ba. Wa taran nasu sukara, sai ga mutane kamar suna cikin maye, wa ma hum bi sukara, bayan ba kayan maye suka sha ba, ba wanda ya sha giya ballantana yayi marisa, ba wanda ya sha ƙwaya. Wa ma hum bi sukara walakinna azaballahi shadid, amma azabar Allah tana da tsanani. Malaman balaga suke cewa abin da ke dimautarwa cikin wannan aya shine tazhalu kullu murdi'atin, domin ka'ida ta larabci shine dukkan sifofi da suka shafi ya mace kadai ba su shafi namiji ba, ba a sa musu ta'u ta'anis. Kamar yanzu shayarwa, namiji na shayarwa? Daukan ciki, namiji na ɗaukan ciki? Ina fata mun fahimta. Haila, namiji na yin haila? Biki, namiji na yin biki? To shi yasa idan an zo maganar mai ciki sai a ce hamil, ba sai an ce hamilatun ba, saboda akan kawo ta'ut ta'anis ne ga abin da namiji da mace sun yi tarayya. Amma tun da ita kadai ce, me yana kawo ta'ut ta'anis? Sai a ce murdi idan an zo maganar mai shayarwa, ba sai an ce murdi'atin ba, dan namiji baya shayarwa. Sai a ce ha'id, ba sai an ce ha'idatun ba, saboda me ya cewa sai an ce me ya amfanin kawo ta tunda namiji baya yi? Da an ce ha'id kowa ya san da wa ake, mace. Da an ce murdi da mace ake, da an ce kaza da mace ake. To amma menene hikimar a ce murdi'atin, a kawo ta'ut ta'anisi a cikin wannan? Shine suka ce ka'ida shine dukkan al-awsaf al-mukhtassatu bil inasi, dukkan siffofi da suka shafi ya mace kadai, akan sa ta wani lokacin a cire ta, akan sa ta idan ana nufin siffantuwar matar da wannan siffar a lokacin, akan cire ta idan ana nufin ba da labarin kawai na cewa tana iya siffantuwa amma yanzu bata siffantar ita ba. Kamar da misali idan ka ce ha'id, kana nufin wadda ta kai shekarun ta ya haila, amma yanzu kila tana cikin tsarki, ta yi sallar magariba, za ta yi isha'i. Amma za a tambaye ka ha'idun aw ghayr ha'id, a nan ana nufin baliga ce ko ba baliga ba, sai ka ce ha'id. Amma idan aka ce ha'idatun, wadda a yanzu jini din na fita. Akan ce murdi ga wadda ya iya yi wata shayar ko da yanzu babu jariri ta tare da ita, amma tana da maman da inda za a ba jariri da ya samu abin sha a jiki. Amma akan ce murdi'atin idan jaririn gashi ya kawo maman yana sha. Ina fatan kuna fahimta da kyau. To haka siffofin suke. To da Allah ce yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin, wato kenan ta kai shekarun shayarwa ko kuma tana cikin yi, tana cikin yi, amma za ta manta da yaron idan an yi busar tashin kiyama. Kaga cikakkiyar balaga ta alqur'ani din kenan. Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakin azaballahi shadid. Ranan tashin kiyama kenan. Ba wanda zai ce gashi shi kaza ne. Li kulli imri'in minhum,
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Li kulli imri'in minhum, ga kowane mutum, minhum cikin mutane, yawma izin a wannan yinin, sha'anun, akwai wani sha'ani, yughnihi, wanda ya wadatar da shi, kansa kawai yake tunani. Ibn Kasir ke faɗa cikin tafsirinsa, ya ce daidai da Annabi Isa da biyayyar da yake wa mamarsa, wato mahaifiyarsa Maryam, baya tunanin Maryam, yana tunanin kansa ne. Ita ma ba ta tunanin Annabi Isa, tana tunanin kanta ne. Haka kowane mutum ranar tashin kiyama, kowa ta yake nafsi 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 nafsi, kaina kaina, ba wanda yake tunanin waninsa. To waye kuma zai zo ya wuce gaba a ranar ya ce zai kwashi mutane ya kai su aljanna, ya bi ta wata hanya ba tare da an gane ba? Ka san labari ne kawai.
Da kawai wani mutum zai bata wata hanya ko ya ɗauki cikin aljihu, wani tela ne zai dinga katon aljihu, Malam Ibrahim, aljihu mai ɗaukar 70,000. Amma na akwai wani aljihu da zai ɗauki jarirai guda 10 ma mutum zai iya sawa, ballan sana mutum 70,000 kuma. Wannan ya zama wasa kenan. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowane mutum yana da sha'anin da ya wadatar da shi, ya ishe shi kawai, matsalar kansa ta ishe shi, kansa yake tunani ya zai ya tsira. Shi yasa da manzon Allah ce za a tashi tsirara, babu tufafi, babu kaza, sai wata mace ta ce da shi yanzu haka a gaban surukai da ƴaƴa da wane ne da wane ne. Manzon Allah ce a duniya kike na ke magana wani surki, ai li kulli imrin minhum yawma idhin. A wannan ba wanda ke tuna waye a gaban sa, ko dama ko hagu ko mace ko namiji ko ɗa ko mahaifiya ko waye, a duniya ake tuna wannan. Amma tashin kiyama taron yafi ƙarfin haka. Shi yasa dole kowa sai ya aiki. Idan mace ba ta yi aiki ba, aikin mijinta ba zai amfane ta ba. Idan namiji bai aiki ba, aikin matarsa ba zai amfane shi ba. Idan ɗalibi bai aiki ba, aikin malaminsa ba zai amfane shi ba. Idan shehi bai aiki ba, aikin muridai ba zai masa amfani ba. Idan muridai ba su yi aiki ba, falalan shehi ba za ta kai su aljanna ba. Na rantsi da Allah babu wani falalan mutum da zai kai ka aljanna in baka yi imani da aiki na gari ba. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya fi mana.